Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Zan muku bayani akan dip ɗin da za ku shiga a wannan ƙalubale da muke fuskanta a harkar cryptocurrency. A gaskiyar lamari, da yiwuwar cryptocurrency, ma'ana za ta ƙara yin crash, za ta yi ƙasa. Ka yi haƙuri kai da za ka ji wannan bayani, ka bi bidiyon nan tun daga farkon sa har ƙarshen sa. In kuma a TikTok ka samu wannan bidiyon, ka datsi bidiyon nan a YouTube channel ɗin mai suna Arewa Computer, ka je kalli wannan fim ɗin, wannan bidiyon namu completely. Sannan idan kuma a TikTok ka same shi, ko kuma kana cikin VIP group ne, duk za ka samu, dan muna da VIP group namu, ma'ana wanda muke submitting, ma'ana muke saka musu ainihin a yadda muke koyar da harkar cryptocurrency. Abin da yake faruwa a nan gurin ba, kun san me za ku yi a nan gurin? Dole cryptocurrency, Bitcoin zai crashing ƙasa da dala 23,000. Ƙaramar ƙarya ta kenan, ƙaramar ƙarya ta kenan, ƙasa da dala 23,000. To ku zura ido ku gani. Na san bayanin zai ma wasu ba daɗi, wasu kuma su ji daɗin bayanin. To don haka ka san me za ka yi a nan gurin, me ya kamata ka yi a nan gurin. Idan kana da wasu kuɗaɗen ka, ban baka shawara ka cire ba. Ni a nawa opinion, bari ka ji abin da za ka yi. Za ka yi abin da ake, me ake nufi da za a yi dip? Me dip? Mutane suke sa za a sayi dip. A mutum ya ce da kaga coin ya dip, ka je ka siya. Ka san da akwai kuskure. Ya ma ake ana san dip? In za ka sai dip, ka raba ta gida uku ko huɗu ka sai dip. Ma'anar dip ne declaring of price ko declaring of price. Ka san ake ana sayan sa? In kana da dala 1,000, idan za ka sayi dip da wannan, in an riga an yi dip na, ma'ana Bitcoin ga nan dala 29,000 ya koma dala 23,000 ko 20,000 daidai. Allah kiyaye. Wallahi ba dare mu goge nake mana ba, mutanen ko so suke su kushin din ba kusan me yake faruwa a ƙasa ba. Babu lokaci dai mu samu mu sanar da ku dan mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Idan aka yi dip ya koma dala 25,000, za ka ma ɗan iya sawa, ko dala 23 ka iya sawa, ko da huɗu za ka iya sa kuɗin ka. Dala 1,000 ka iya sama dala 250. In ya ƙara dip ka siya, an ƙara dip ka siya, so uku za ka yi ko so huɗu. Kar ka siya direct da an yi dip ka ce za ka siya da ka sa kuɗin ka gaba ɗaya. Ba haka ake sayan dip ba. Declaring of price, in za a siya declaring of price dip, so za ka siya times 3 ne. In an yi dip ɗin da ya sauka ka siya, an ƙara dip ka siya, an ƙara dip ka siya, saboda za ta iya daga wannan dip na farko a yi pumping a sama, za ta yi daga na biyu a yi pumping a sama, za ta yi na uku shine za a yi pumping. To kaga ko an direct ka riga ka siya, ko ne za ka taking profit. To abin da nake so da ku a nan ba, ban baka shawara ba, ka je kai thinking, kai tunani. Kun gani? Ku je ku thinking da tunani. Za mu shiga bidiyon gaba ɗaya haka ku ga ya abin yake kasancewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani han injiniyarin Arewa Kwamfuta. Insha Allah a cikin wannan bidiyon, bidiyo ne wanda za mu yi muku bayani yadda kasuwa za ta iya kasancewa nan gaba. Wato ita harkar cryptocurrency da kuka sani ba, harka ce wadda take da buƙatar bincike da research a kanta. Har isa da fara muku me na fara muku ainihin bidiyoyi akan ya za ku dinga chart coin kafin ka saka masa kuɗi, me ya kamata kai, me ya kamata kai. A cikin wannan group namu da muke ba, ba wai iyaka kawai mu koyar da kai aiki ba. Duka idan wani abu zai riga da ya faru, mukan yi mai ƙoƙari mai nemo hanya mafi sauƙi ta yadda in Allah ya da ba za ku iya kusan matsala ba. Kawai abu da nake so a nan ku ba, ku bi following and instruction, ma'ana ku bi doka daki by daki. Abin da nake so yi a nan shine ba, so da ku a nan shine ba, ina da buƙatar kowannen ku ya riga ya bani aran hankalinsa a nan gurin, da akwai information da zan baku, sannan da akwai kuma sanarwa. Ba wai idan na baku information kawai kai tsaye za ku je ku dinga direct kuna aiki da shi ba. Ku yi amfani da aikin hankali, saboda kafin mu zo mu faɗi abu a nan gurin ko kuma zo mu yana abuwa, sai mun yi dogon tunani, mun kuma je mun yi bincike. So abin da yake faruwa a nan ba, kasuwa za ta sake yanka wuka. Bari muku ɗan ƙaramar ƙarya abin da zai riga da ya faru. Ma'ana yanzu gashi mana da Bitcoin ya kai dala 29,700 da wani abu. To a yadda kasuwa take so ta nuna mana ba, wannan kasuwa na Bitcoin ba zai zo isa ga ƙasa da dala 21,000 ko da biyu ko da uku. A cikin ukun nan ku rubuta ku aje, lallai za a yi wannan abin. So me yake faruwa a nan gurin ba? Wato na riga na gaya muku, idan za ku shiga wannan harkar ba, no matter how, no matter how, ma'ana ko ta ƙarfin yaya, ka tabbatar da cewa kana da wani mai gida wanda mai gidan nan naka yana sanar da kai information, tun da kai baka da information akan wani abu. Sannan ya kasance ka join din wata mai VIP group. Wannan VIP group da kake join, ma'ana zai ma'ainihin taimakan ka, ma'ana zai taimake ka wajen mai samun signal, samun labarai, ko kuma a wani abu zai riga ya faru. To abin da nake so in gaya muku a nan gurin ba, ba wai abin lalle muku daɗi ba. Kada abu ya je ya dawo kana cikin wani VIP group ko wani abu ka ce ba a sanar da kai ba, an yi ma asara. Abin da ya kamata a nan gurin kai, akwai abu guda uku da muke so kai zuwa guda huɗu. Na farko dai, misali ba, an riga an ce maka cewa Bitcoin zai riga ya zo ya kai. To me ya kamata kai? Idan kana da dala, misali kana da one Bitcoin, abin da ya kamata kai yanzu a nan gurin, raba shi gida uku.
Ko ka raba shi gida biyu, ko ka raba shi gida ɗaya, ka sai da kaso biyu zuwa USDT, ka koma ka lafi, ka bar kaso ɗaya. Kar ka sai da gabaki ɗaya, saboda ba wai gudan wanda ya analysis, wancan ya analysis, wannan ya analysis, a ce wannan abun dole ya zo 100% ya zama haka. Dama 80% zuwa 90% ake ba da signal ko kuma ake ba da bayanai. To wannan abun ka rubuta ka ajiye ma, insha Allah ba wai muna ma mugun fata ba, za ta yi ma ni kuɗin da nake da su a ciki kai baka da su. To za ta yi wannan abun sai ya faru. To in ka cire wannan kuɗin naka daga cikin Bitcoin, ban ba ina baka shawara bane, ni a my own opinion, ina nufin a kamar ni a ma'ana ra'ayina, ni a nawa ra'ayin, abin da ke so in ce ba, in ina da wani Bitcoin da raba gida uku, na sai da gida biyu, gida biyu da mai da zuwa USDT. Na samu bayanan cewar kasuwa za ta yi crash, sai in mai da zuwa USDT ko BUSD, na koma gefe, na daina ma investment, na gaya kasuwa za ta kasance. A lokacin da aka fara yin dip, ka san mutane suna zuwa su sayi dip, dip, buy dip, buy dip, buy dip nan da ake nufi ake sayan dip ba kuskure ne, ba a komai ake sayan buy dip ba. To bari ku da ake sayan buy dip. Yanzu idan ka cire kuɗaɗen ka da kai wasu coin da ba su karya ka ba, misali kana da coin da ka je ka cire kuɗin ka, abin da ya kamata a nan ka yi, ana fara yin dip, to ka fara sayan irin su Bitcoin, Ethereum, irin su BNB, etc. Wa'annan coin ne wanda suke stable coin, ba za su taɓa su crash, ko da sun crash za su dawo kusan yadda ka sai su. Misali ka ga yanzu na dala 29,000, so misali ya koma dala 20,000 ko dala 24,000, to wannan koma 24,000 nan da za ka iya zuwa ka saka kuɗinka a ciki. Ma'ana in ya kasa nan daga dala 24,000 nan, za ka iya sa kuɗinka a ciki. In ya ƙara koma dala 21,000, za ka iya sa kuɗinka a ciki. In ya ƙara koma dala 21,000, za ka iya sa kuɗinka a ciki. Masu dabara suna sayan dip. Bari ku yadda ake sayan dip. Shi ne ake kiransa mema dip, dip na zurfi ko me ake nufi da dip? Ai kalma ce ta zurfi ko. To abinda kalmar ta ɗauko wannan ita, abin da take nufi kamar a ce ma declaring of price, ka gane ko? Dip, declaring of price, ma'ana saukar da farashin abu. Ba wasu a cryptocurrency ake yin ainihin dip ba, ana yin dip a kowane guri, ana yin dip. To abin da ya kamata a nan ku yi a nan shine ba, abu na farko a nan gun shine, ina so a cewar ka idan tun da ka samu bayanai wannan, in ka yarda da mu ko ka yarda da wani, ban baka shawarar ka je ka cire coin ɗinka ka sai da ba. This an area construction. Ina gaya ma ni abin da na yi kenan. Kar ka ce wai abin da na yi kai ka samu nasara, amma dai yana da kyau a ce mu fito mai bayani, dan labarin zai yi ma wani daɗi, wani kuma ya zo bai masa daɗi ba. To abin da nake so a nan gurin kai a nan shine, dip nan da za a shiga yanzu, kana ji da kyau, za ka iya zuwa kai hikima ka cire kuɗinka zuwa USDT in suna da yawa kenan. Ina da 1000 dala na cire zuwa USDT nan. Ana yin dip, Bitcoin ya koma dala dubu, daga dala 30,000 ko zuwa dala 39,000, sai ya zo ya koma dala 25,000 misali. Kaga kenan ya yi removing ɗin dala nawa? Dala 4000 dala. A nan gurin zan iya sa masa dala 200. Dan aka sake yin dip, zan iya saka mai dala 500. Kaga na sa su 100 dala kenan ko? So idan aka ƙara yin dip, aka ƙara yin ƙasa, declaring of price, sai in ƙara sa wannan dala 300 da nake ita. Kaga na siya a can rate, na siya a nan rate ɗin, na sa a nan rate ɗin. Amfanin shi haka shine, anan za ka ƙi siya a wannan gurin, kuma daga nan gurin dip ɗin ya ƙare, ya riga ya pumping. Kaga kai baka siya ba, kana buƙatar kai ƙasa kuma bai kai ba. Ka fuskanta? Sai ya ƙara yin dip. Kuɗi gida uku zuwa huɗu ake raba su. Idan aka yi dip, za ka saka wani sashi. In aka sake dip, za ka sake sa wani sashi. Idan aka sake dip, a ka'idance za ka sa duk abin da kake da shi akan wannan token ɗin, akan wannan coin ɗin, ma'ana manyan stable coin da za su yi su dumping, declining price. Ina fatan kun fahimci abin da ake. So wannan abin shi ne ake kira, shi ne ake nufi da dip ɗin, shi ne ake nufi da declining price. Kuma wannan abin da za ka yi step 3 ɗin nan shi ne ake nufi da dollar cost, ka gane ko? Dala in dala ya crashes, wannan shi wannan ya kira da DCO, ka gane? Shi wannan DCO da kai, ma'ana wannan din da kai, ka gane ko?
Wato DCO
Kai din ka riga wannan shi ake kira DCI, DCO. Wannan ka riga da kai mai ka siya a lokacin da aka yi declaring price, ka ƙara siya ki ƙara ƙasa, ka ƙara siya ya ƙara ƙasa. To idan ya tashi pumping, duk wani rate je zai iya baka. To kun yadda ake yin siyan dip. Ba kawai za ka je ka siya dip da an cika dip ko ka je ka baka kuɗi ba, a'a, lissafi ake. In kana dala 100, ba wata ka zai ka an ta dip ɗaya ba. In aka dip, ka san dip ɗin da ake ba gama shi aka ba, zai ƙara yin dip, sai ƙara siya, sai ƙara dip, ƙara siya. To.
To a taƙaice, in ce muku a gurguje, duk wanda ya san cewar yana ainihin wannan harka, lalle yana da kyau a ce ya riga da ya san yana da neman bayanai, ana wasu bayanai da zai nemi bayanai, kuma ya tabbatar cewa ya yi irin wannan abubuwan da ake, kuma irin wannan join ɗin da kuka mana cewa ku join ɗin wannan VIP group da muke muku is very important. Kai da baka da technical analysis ko kuma ba baka san inda zaka je ka nemo bayanai, za a nemo maka bayanai, ka zo ka join ɗin bayanai. An riga da an yi maka wannan, an nemo maka wannan bayanai ɗin. Kawai za a yi posting da ka zo za ka tar da wannan bayanai, sai ka ga managing ne. In kuma na bayani ne ma, ba sai an ba har da kai ba, amma ka wani signal ɗin ma za a ɗauka signal a baka. Wancan abin da za ka ɗauka ka ba da 8500 ba kuɗi ba ne ba. Idan ka zo misali kana yin samun signal kwa ɗaya, ka saka $100 misali ko $50, ta maida ma ribar ka da abin da za ka samu a cikin wannan abu. To me ya rage maka a ciki? Kawai ka zo ne kamar ya zama maka abu. Ita wannan harka harka ce ta arziki, ba harka ce wadda za ka zo kana abun nan ba. Dan in ka lura da wannan harkar ma, in dan a ce wajen kuɗin mutum zaka zo kana koyar da shi, kowa zai je iya yi, kowa zai je ya karɓi token ɗinsa, ma'ana kawai je ta yan je ta yi, ba ina tsara koyar da mutane ba. Muna son a ce ka iya, na iya, wancan ya iya, an koya, an samu. Kai da baka da aiki a hanyar harka gwamnati, ka samu aiki ta nan gurin, wancan da ke aiki gwamnati ya samu aiki ta can gurin, kowa ya ce yana da aiki. Kaga idan aka ce ana da aiki, ba wani fitintunu da za su fara ƙasa, kowa hankalinsa yana kan me neman na kansa. To in aka ce kuma babu aiki, babu a karatu, ka karatu ka gama, ga babu aiki, ga wani hawan mota yana juya, kai baka da shi, dole zuciyarka ta dinga karana ma raya ma wani abu. Yana da kyau a ce mun wa kanmu tunani cewa irin wannan abubuwan da muke koyarwa, da ƙasan ma ta yadda ta sa wannan abu a cikin uni, ta sa tun daga kan sakandare a dinga koyar da wannan abu, da za mu farfaɗo. Duk da muna da arziki a Najeriya, ba mun yi currency, cryptocurrency za mu samu kuɗi ba. To amma abin da ke faruwa a nan shine, abin wanda muke faruwa nan shine muna fuskantar ƙalubale a ƙasar nan. So abin da ke so ana kai ƙoƙari ka iya abubuwa da yawa a hannunka, ma'ana in ka iya wannan abubuwa a hannunka zai iya baka ainihin samun nasara. To wannan shine bayanin da ya kamata a ce kowa ya sani a nan gurin. Don haka nake cewa idan wannan bidiyo ta burge ka, ka kwanta mana subscribing, idan kuma share wannan bidiyon, saboda kowa wannan publish din wannan bidiyon za mu wannan mun yi shi ne saboda publish, saboda kowa ya karu da wannan bidiyon. So wanda ran su yi musu daɗi ba, sai haƙuri. Haka wannan abu yake, za mu zo mu faɗi gaskiya ta muku ba daidai ba, haka za mu faɗi kuma abin da zai zo muku ba daɗi. Haka sai mu haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer Science.